Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo, ga cikakkun labaran Matashiya TV, mai karanto Amina Tahir Mamur. Suka farko ga muhimman kanun su. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi buɗe baki da mambobin ƙungiyar yaƙin neman zaɓen sa. Kotun ɗa'ar ma'aikatu ta dakatar da shugaban hukumar yaƙi da ƙorafe-ƙorafe da cin hanci na jihar Kano, Muhyi Magaji Rimin Gado. Jami'an tsaro za su fara farautar masu amfani da digiri na bogi a dukkanin faɗin Najeriya. Babban hafsan tsaron Najeriya ya ce sarakunan gargajiya da ke jihar Delta sun taka muhimmiyar rawa a kisan sojoji 17 da aka yi. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su da ma wasu labaran da nake tafe da su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. A yau muna Alhamis 25 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 4 ga watan Afrilu shekara ta 2024 miladiya. Ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi buɗe baki tare da mambobin ƙungiyar yaƙi da neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar APC. Shugaban ƙasan ya bayyana musu cewa ƙoƙarin sadaukar da kai da kuma aiki tuƙuru na iya sa Najeriya ta samu ci gaba da ake buƙata. Tinubu ya bayyana haka ne a ranar Laraba 3 ga watan Afrilu a lokacin da ya karɓi baƙuncin shugabannin ƙungiyar haɗin kai a ɗakin taro na fadarsa da ke Aso Rock Villa da ke Abuja. Mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai a ɓangaren mataimakin shugaban ƙasa Stanley Nkwochukwu ya sanya hotunan buɗe bakin a shafinsa na X. Dada Olusegun ya sanya bayanin da shugaban ƙasa ya yi a wajen buɗe baki a shafinsa na Twitter. A tare da Shugaba Tinubu a wajen buɗe bakin akwai mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Da yake jawabi a wajen buɗe bakin, Shugaba Tinubu ya bayyana cewa tattalin arziki ya fara farfaɗowa, kada a damu kan hakan. Ya ce sun san suna da ƙalubalen hauhawar farashin kayayyaki, hakan ba matsala ba ne, za su saukar da shi ƙasa nan da lokaci kaɗan. A nan kuma kotun ɗa'ar ma'aikata ta CCT ta dakatar da shugaban hukumar karɓar ƙorafin jama'a da yaƙi da rashawa PCACC na jihar Kano, Muhyi Magaji Rimin Gado. Kotun ta dakatar da Rimin Gado ne biyo bayan zarginsa da aka yi da aikata laifuka da suka shafi karɓar cin hanci da karya dokar aikin gwamnati. A ranar Alhamis ne manema labarai suka rawaito cewa an gurfanar da Rimin Gado a gaban kotun da ke Abuja. Ana tuhumar shugaban hukumar PCACC da ɓoye gaskiya yayin bayyana kadarar da ya mallaka da kuma karɓar cin hanci da rashawa. Kotun ta yanke hukuncin kan cewar ta dakatar da Rimin Gado daga muƙaminsa har zuwa lokacin da za ta yanke hukuncin kan shari'ar. Wata majiya ta shaida cewa akwai yiwuwar za a ɗaukaka ƙara kan hukuncin bisa la'akari da cewa akwai dokar kotu ta haramta wa gurfanar da Rimin Gado. A nan kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya tura saƙon gargaɗi ga masu son kawo cikas a rabon kayan tallafi a faɗin jihar. Abba Kabir ya yi wannan gargaɗin ne yayin ƙaddamar da rabon kayan tallafi karo na huɗu a Kano. Gwamnan ya ce zai ɗauki mummunan mataki kan waɗanda ke shirin karkatar da kayan don biyan buƙatar kansu. Ya kuma buƙaci yin adalci a rabon kayan domin tabbatar da ya isa wurin waɗanda aka yi domin su a jihar. An ƙaddamar da rabon kayan ne domin zagaye dukkan ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar baki ɗaya. Gwamnan Kano ya sanar da rabon buhunan shinkafa 112,220 masu nauyin kilogiram 25 ga gidaje na musamman na marasa ƙarfi a jihar. Abba Kabir Yusuf ya ce za a fara rabon kayan ne daga yankin Kano ta Kudu kafin ci gaba da rarraba kayan ga sauran yankunan jihar. Ana sa ran wannan tallafin zai taimaka wa aƙalla gidaje 224,440 a jihar, musamman ga mabuƙata, domin samun sauƙi a watan Ramadan. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu domin kallon shiryen mu Facebook, YouTube, Instagram, TikTok duk a Matashiya TV ko kuma a Twitter @matashiya. Ko karanta labaran mu a matashiya.com ko kuma kira mu kai tsaye don bayyana mana ra'ayinku akan lambar wayar mu 08096399266. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma labaran zai ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Fatima Lawan Ali Ishaq Abubakar, wacce aka fi sani da ta Sallah Nabilusi Bako MFR.
Ku ci gaba da sauraron wannan tasha tamu mai albarka, shine wato Matashiya TV, tare da shirye-shirye watan Ramadana wanda za mu kawo muku don tabbatar muku da gyaruwar gidan auren ku da zama da jin daɗi da kuma cika ibadu. Wannan matashiya tamu wato tana ƙunshe da abubuwa waɗanda suke kare gyare-gyaren aure. Ku rubi shirye-shiryen da za ku ga cikin watan Ramadana, wanda idan kika bi shi zai ba ki kyakkyawan zama da mijinki, zai kawo miki tsari a rayuwarki, kai ma zai kama kyakkyawan zama da iyalinka, zai kawo kusanci da Allah Subhanahu wata'ala. A ci gaba da bin wannan tasha tamu. Muna fata wannan gidan TV namu a ci gaba da yi masa addu'a, Allah ya ƙarfafa gwiwa kuma Allah ya gyara ƙasar mai kawo mana kwanciyar hankali da jin daɗi da cika watan Ramadana da samun karɓuwa gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana kamar da Ubangiji ke cewa as-sawmu li wa ana ajzi bi, azumi na wani ko ne sakamakon shi. Da haka kun ga sakamakon azumi ya fi ƙarfin komai. Da haka ko abu kika yi na kafara da ake biya rana da kiyama, ba a ɗaukar azumi a biya shi saboda darajarsa da girman sa. Haka ki kiyaye azumin ki, ki kiyaye bakin ki, ki kiyaye sallar ki, ki sami yarda Allah. Matashiya TV ta ku ce a koda yaushe, a tamu ce ta ku ce. Ubangiji Allah amsa mana, ya tabbatar da alkhairin da muke nema a ciki. Allah ya sa mu dace. Ramadan Karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa, yanzu kuma ga ci gaban labaran. Ministan Ilimi Tahir Mamman ya bayyana cewa jami'an tsaro za su fara farautar mutanen da ke riƙe da takardun kammala karatun digiri na bogi a faɗin Najeriya. Ministan ya bayyana haka ne a Abuja yayin taron masu ruwa da tsaki a ɓangaren ilimin Najeriya. Ministan ya kuma baiwa 'yan Najeriya tabbacin gudanar da muhimman sauye-sauye a ɓangaren ilimi ta hanyar ƙaddamar da wata taswira mai fanni 13. Ya ƙara da cewar matuƙar ana son gudanar da cikakken tsari a fannin ilimi, musamman a matakin firamare da ƙaramar sakandare, ya zama wajibi a samar da sahihan bayanai da za su bunƙasa koyon sana'o'in dogaro da kai da za su taimaka wajen rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta. A farkon watan Janairun shekarar 2024 ne ministan ya bayyana cewa jami'an tsaro za su fara farautar 'yan Najeriya da ke riƙe da takardun kammala karatun digirin bogi daga ƙasashen ƙetare. Ministan ilimi ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya za ta dakatar da amincewa da takardun kammala karatun digiri daga ƙarin ƙasashe irin su Uganda da Kenya da Jamhuriyar Nijar. Hukumar EFCC ta kama fitaccen ɗan daudu a Najeriya Idris Okuneye da aka fi sani da Bobrisky. Hukumar ta ɗauki wannan matakin ne bayan zargin Bobrisky da watsa takardun naira da kuma cin mutuncin wanda ya saɓa wa doka. Bobrisky, wanda ke jawo cece-kuce a kwanakin nan, an tsare shi a ofishin hukumar da ke jihar Legas. Kakakin hukumar Dele Oyewale ne ya tabbatar da haka ga jaridar Punch a yau Alhamis 4 ga watan Afrilu. Oyewale ya ce an kama Bobrisky ne a daren jiya Laraba 3 ga watan Afrilu, inda ya ce za a tura shi kotu daga zarar an kammala bincike. A nan kuma babban hafsan tsaron Najeriya Christopher Musa ya ce sarakunan gargajiyar yankin Okuama da ke jihar Delta sun taka rawar a kisan da aka yi wa sojoji 17 a jihar. A ranar 14 ga watan Maris ne wasu fusatattun matasa suka kai wa dakarun bataliya ta 181 hari tare da kashe sojoji 17, ciki har da manjo guda biyu da kuma kyaftin guda ɗaya. An kai wa sojojin harin ne a lokacin da suke ƙoƙarin kwantar da tashin hankalin da ya kunno kai tsakanin ƙabilar Okuama da kuma Okoloba a jihar. Hakan ta sanya rundunar ta ayyana neman wasu sarakuna takwas ruwa a jallo sakamakon mutuwar manyan sojojin. Basaraken masarautar Oyeke da ke yankin ƙaramar hukumar Egili a jihar Element Ekolo, wanda ya kasance cikin waɗanda rundunar ke nema ruwa a jallo, yanzu haka yana tsare a hannu a Abuja. Sai dai sarakunan gargajiya sun ce ba su da hannu a rikicin yankin da ya kunno da hakan ya yi sanadiyar mutuwar waɗannan sojoji 17. Masu kallon mu, duka duka a nan labaran ya zo ƙarshe. A madadin wanda ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, suna na Amina Mamar Suka nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.